Yanzu abin da za ku saka min da shi kenan? Sha nake na ce ku gama min da Safiya.
Alhaji, mun gaji da maka aikin banza, yau ranar cika.
Ɗakin na yi kuskure. Na yi kuskure da yawa. Amma ba wanda ya isa ya mini makirci ya ci nasara. A'a, ba a kira ni Alhaji Cizo da banza ba. Ga wata 'yar guzuri. Ga wata 'yar guzuri.
Ka ga musu da Larabci ai.
Safiya, ko kin san wannan? Ga wata 'yar guzuri.
Alhaji, yaron nan ya sha wuya tun yana ƙarami. Riba me za ka samu a yau in ka kashe shi?
To kowa daga cikinku, ku zubar da bindigoginku, in ba ka ba in gama da shi.
Allah ku ajiye bindiga ku kai kashe min dan uwa. Ku ajiye don Allah ku taimake ni ba Allah kai kashe min dan uwa.
Kaza, kaza na bindiga. Ko duk in kashe shi. Babu wanda ya isa ya shiga hanyata ko ya taka ni ban taka shi ba. Kowa ya koma ƙasa. Ku kwanta! Ku kwanta na ce!
Yaya!
Tashi, tashi, tashi. Yanzu ba lokacin kuka ba ne. Tashi! Tashi, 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 ka su kashe mu.
An gaya miki haka suka zubo muna sashi. Safiya, Maryam da Aisha suka mutu. Daga ni sai shi, mu biyu ne ɗaya muka rage in gaya miki. Na dubi kasa, na dubi sama, na rasa inda zani. Na san lalle in muka koma gida na dole na san za su bi. Zan ci ai kara mu zo gunkin ɓoye. Kin ga yadda muka da Alhaji Cizo ke.
Alhaji Cizo, Allah ba zai taɓa gafarta masa ba. Saboda mutumin nan baka taɓa yi masa laifi ya yafe maka. Kuma ko Allah ma muna mishi laifi ya yafe mana. Kuma ko Allah ma haƙuri yake da mu.
Idan Allah raba mu da mugun abu. Samira fa ta yi tafiya ko tana ta fice.
Sun je auren Samira ya kusa. Kawai wannan ta su ɗauke ni a gida. Na raka ta kasuwa.
Ya.
Ta riga ta gama siyayyar ta tsaf tsaf.
Oh, Samira. Allah ji kanta. Mana san aikin Alhaji Cizo.
Alhaji Cizo. Alhaji Cizo ko menene kuke kiransa? Wallahi. Da har zan iya tashin tafiya. Da har kafafuwa na ɗin nan za su tashi su yi tafiya. Zan kashe shi da hannuna. Da ni na kashe shi da hannuna. Da na rama mutuwan 'yar uwata. Amma Allah, Allah.
Ya haƙuri, Sadiq, ya haƙuri.
Rigimar da aka yi yau A nan wajen gashi kuma kuna ɗiban gawaki, ko za ka iya ba mu ƙarin bayani game da rigimar da aka
Ga Bashir.
Alhamdulillah, abin ba a ci a komai, amma muna kan bincike da irin abubuwan da ake ta aikata shi a cikin garin nan da matan da suke yi. To mun san dai akwai wani alhaji da ke sa hannun shi da ke shi ne ke sa 'yan matan nan wannan abubuwan, amma in Allah ya yarda nan gaba za mu kamo sa insha Allah.
So mun gode, ofisa. Sunana Ahmed Baballe, wanda kuka saba jiji ko kuka saba gani a gidan rediyo da talabishin.
Kan gane ko? Ni dai shawarar da na yanke, kawai mu tattara ina ina mu bar garin nan. Ga aure na ya kusa.
Ni ba inda zani in gaya miki. Sai na rama mutuwan ƙawayena. Alhaji Cizo sai da a yi ta. Kare jini, biri jini.
Abdul, ina Safiya?
Ai mu abin ya rikita mu. Na farko kaka ba ta lafiya, tana asibiti. Shi Sadiq ban san inda ya shiga ba, ita ma kuma ta ɓace. Yanzu ni wa'anda suka sace Sadiq na kuna ganin me kuke yi akan binciken?
Hukuma ne tana ta bincike, har yanzu ba gano kan. Insha Allah za a samu. Amma kana ganin Safiya ba ta da alaƙa da wa'annan sababbin ƙawayen nata ba? Shi sa Safiya na sa na gaya mata, na gaya mata, na mata fara har yadda.
Yanzu amma kana ganin za su fito kuwa?
Haka da mu insha Allah muna cikin bincike, amma ni faɗan da nake tara wa Allah da muke, Allah ya sa Safiya ba ta daga cikin wa'annan. Kawai roƙon Allah da muke. Amma an samu sun insha Allah za mu samu, za mu gano da gaskiya. Ba za ta sa ofis.
Wannan ba shi ba ne muke nema tuntuni. Wannan su ne ba su mu kama shi ba. Sai mu kama shi koya.
Za a kama shi. Ba ku ji abin da Alhaji Cizo ya faɗa ba ne? Ko kuna so ku gwada ku latsa shi ne? Ai ya ce a kama Sadiq ne da sauran 'yan matan. Kuna cin kuma a kama shi. Abin da shi Alhaji ya sa ku kenan?
An muka kama Ba kama sauran.
Ba ku da hankali ne.
Ko? Sai mu kama shi koya ya ba da.
Baba! Baba, ina kake ne? Baba! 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 Baba, ina
Sadiya? Sadiya ce?
Baba! Baba, ina kake ne? Baba! Baba!
Sadiya, kin dawo?
Baba! Baba, ina kake ne?
Sadiya nake. Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Sadiya.
Baba, ina ne?
Sadiya! Ya take da na gajiya. Tashi, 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 ta tsawa. Yaya Anti Jalila?
Tana da lafiya, ta ce in gaishe ka, gaishe
Da kike wanka. Da kike wanka ki same ni a balkani. Bayan wani labarin da ta.
Shi ke.
Ya ta kenan. Yawwa.
Me haka? Wani irin rashin kunya ne haka don Allah? Eh? Kaji billahi lazim. Ba don yanka ba. Don tausayin da nake maka da zaman mutunci da wallahi sai in banza da kai. Kana ji na ko? Ka baka san muna kuya bane a nan ka sa kana muna rashin kunya.
Koyon me? Ibali! Ibali! Ku ne kuka sani a irin halin da nake a yau haka. Ku ne kuka sani a cikin irin matsalar da nake haka ciki. Kuka sani a cikin irin matsalar nan. Ni ban taɓa san ki ba. Ban taɓa sanin ki ba. Ke ma haka ban san ku ba. Ban san ni ban taɓa sanin ƴan iska kamar ku ba. Ku ne kuka kashe min ƴar uwata. Ke kika kashe min ƴata. Kika kai ta yawon duniya. Yawon iskanci. Mayu. Da zan ce muku Allah ya isa. Amma Allah ya isa, Allah ya isa.
Ko? Allah ya isa, mara isa a kanka, kana ji na ko? Ya isa a kanka. Da ka sani ba za ka dinga maganganun banzan da kake ba. Ka san duk yawon duniyan nan ko? Yawon iskanci da neman kuɗi ba don kai ba, da yanka ba za ta yi ba.
Da Allah ya taimake mu. Kowane irin aiki ki taimaka min da shi.
Safiya, ina jin tausayi. Gaskiya ba za ki iya ba.
Kowane irin aiki ne zan iya yi saboda in taimaki ɗan uwana.
Ki bar ganin mu haka fa. Rayuwar mu daban yake.
Wace irin rayuwa ce ba zan iya yi ba? Dan Allah, dan Allah ki taimake ni. Kowane irin aiki zan iya yi.
Kika ci magana yara.
Ba maganar yara ba ce, da Allah ki taimake ni.
Za ki iya gaskiya.
Kakata tana asibiti, ga ɗan uwana ba shi da lafiya. Kowane irin aiki ne ki taimake ni zan iya yi.
Ta je neman kuɗi ne don ka tsira, don ta samu kuɗi ta maka operation, shi yasa ta zo gunmu.
Kaji? Kaji?
Sadiq, ka yi haƙuri. Ni sai ka bani kuɗi. Saboda duk abin da muke yi, saboda kai muke yi. Mu duk muna da ƙafafuwan za mu iya gudu ko ina. Kuma ka ga yarka da ta mutu duk mun riƙe amana ne. Muka ci gaba da zama da kai.
Ba shi kawai Rabi, ka yi haƙuri.
Mutuwar yanka yana hannunka. Da ba ta zo gunmu yawon banza da yawon duniyan nan neman kuɗi ba, da a yau ba za ta mutu. Da tana nan. Kai ka kashe ta. Ka tsaya kana min maganganu. Sadiq, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Sadiq, me ya faru? Eh? Ka daina kuka dan Allah. Kukan nan ba zai iya magance komai ba. Safiya dai ta riga ta rasu. Kuma ka san wanda ya mutu baya dawo. Sai dai mu ci kawai Allah ya ji ƙanta. Ka riga ka san irin rashin imanin Alhaji Cizo. Sai dai haƙuri. Amma ka daina damun kanka da kuka. Haba.
Ni da abin da nake so ku yi mani yanzu shine ku je kai ni jan kan kakata.
Ka ga ganin kaka ba zai yi. Da ya zan iya tara sunan Hassan mu je a ganta. Ka riga ka san Alhaji Cizo sosai. Babu yadda za a fita da kai ba tare da ya sa a samu ɗaya daga cikin mu. Don kashi komai amfani ne.
Na san zan mutu. Na san zan mutu. Amma dai kafin in mutu ina son gan kakata.
An san za ka ga kakarka amma wata rana ba yanzu ba. Ka ɗaga kwanta da hankalinka komai ya fara wucewa. Ne sai a kai ka ganta. Ka yi haƙuri Sadiq. Kuma ba haka muka so ba, ya zama dole ne fa. Ka yi haƙuri.
Safiya ta mutu kenan. Safiya ta mutu tana ƙoƙarin nemo 'yancin ƙaninta. Taimakawa kakanmu.
Yawa, Allah ya tsare ta. Zan je in samu Alhaji.
Ai da ina da kuɗi da wannan mutum wallahi kashe shi zai. Kashe shi zan yi da ina da kuɗi da wallahi.
Irin haka Safiya ta yi, ta kashe kanta. Saboda haka mu hukuma duk abin da mutum ya yi a ɓangaren hukuma shi ne
Ina kuɗi da hankali.
Amma mu a gurin mu ta mutu ta wurin kenan.
Amma dai kasancewa a ya wuce. Mutumin da ya mutu yana ƙoƙarin ya nemo wa ɗan uwansa ƴancin kansa. Ba kuɗi gare ta ba. Kakanmu ba ta da lafiya. Ƙaninta ba shi da lafiya. Ta mutu ne tana ƙoƙarin nemo kuɗin da za ta taimaka musu. Saboda haka wallahi mutuwa ta yi mai tsafta.
Mun da hankali. Mu ne hukuma ne.
Haka kuke cewa, haka kuke cewa, ina kuke lokacin da Safiya ta shiga matsala nan me kuka yi? Ba abin da kuka yi. Kamar ne hukuma ba aiki, kamar ne aiki na kawai. Sauka lafiya.
Dole ka zo yi a gidana.
Alhaji, hukuma ta san duk abin da kake aikatawa.
To ka zo ka kama ni ne?
Lokaci ɗaya kake jira.
To kar ka ɓata mana lokaci, fita mun a gida.
Alhaji, hukuma ce da kanta za ta kama ka, kuma ni ne zan sanadiyar mutuwarka a cikin gari.
Fita.
Daren da ka shigo hannuna za ta sami hukuma ne. Mu ne wuta ko mu ne mai masu duk mutum da muka dawo ta.
Kai? Yawa. An gan su? Ba gan su ba? A, to don Allah ɗan da zan kira kai. Yawa.
Baba. Sadiya?
A zan tafi unguwa.
Yanzu? Dan Allah ki dakata, ko bar direba ya kai ki ko?
Oh, Daddy, na san ba na son ni zai yarda da
Sadiya?
Oh, Daddy.
Nan ba ba London ba ne. Najeriya yake. Ina yawan ne yake dawo?
Ba na son zai siyasa sa.
Haba Sadiya. Ba London ba ne. Najeriya.
Tare da Musa?
Ina. Ba zazzaɓi?
Na ɗauka shi ne.
Haba Sadiya. Za a zazzaɓi. Yawa.
Sai na dawo.
Yawa. Sadiya, Sadiya. Ya ta kaina. Ya, Sadiya.
Kin gan shi? Ina na gan shi. Ba inda ban duba ba. Ban gan shi ba. Kin fara da gidan kakarta ne.
Allah ya sa nan ya je. Allah ya sa nan ya je su tarar da shi su kashe shi. Don gaskiya ya ishe ni.
Rabi.
Ya za a ce mishi ya zauna a gida bai zai ji ba?
Duk wahalar da kika sha a kan shi. Ki ɗauko shi mutum ba da kai daga can ki ta yawo da shi haka har ki kashi gidan nan. Ki zama an shi a kashe shi haka a banza? Haba. Haba ni wani abu a kai.
Shi ya san da haka ne? Ya san da haka? Eh? Allah ya sa nan ya je abin da yake nema ya samu a can.
Nan an yi zama mutuncinsa. Safiya ya sa. To don ba ta nan ba za mu ce ba za mu yi ɗan uwanta wani abu ba. Kawai mu yi haƙuri mu je asibitin nan mu dubo shi. Ko yana cikin.
Ne in je in neme shi.
To haƙuri za ki. To wahalar da kika za su tafi a banza. Daga ina ka riƙa jigila da shi da kika kawo shi. Duk kuma wannan banza ki ne. Ki tunani ki gani. Magana da kike yi ne. Gashi mu je ina mutum motar ne. Gashi mu je kawai.
Ka je asibiti suna gurin. Ka kashe su gaba ɗaya. Domin yaran matan nan sun zama mun kashi a wuya. Ka kashe su. Ka ji na? Banzan bazara.
Wani irin tuƙi ne haka eh?
Ina yake?
Gashi nan.
Ina yake banzan yaro?
Ina hankali Rabi.
Ba na hana ka fita a gida ba? Eh? Ba na hana ka fita a gida ba? Eh?
Me yasa ba ku ci?
Maza mu koma gida.
Me yasa ba ku ci?
Ni ba za ni ko ina ba. Ina son jan gan kaka. Zan jan gan kaka.
Mu je kaka? Gashi, buɗe motan, buɗe mun motan nan. Ba gashi ka gashi mu tashi.
Alaikum salam. Dan Allah ina tambaya. Sadiq ne ke tambaya da Abdul.
Ai Sadiq ba shi da lafiya.
Asibiti? Ina kaka? Ita ma? Ina Safiya?
Ai Safiya ma mun daɗe ban ganta.
Ya sunan asibitin?
Na gode. To sai an yi.
Oh, kaka. Yanzu dan Allah dan Annabi babu wanda ke fama da abinci yake lura da ita?
Ana lura da ita, sai kuma akwai wani jikanta Abdul da yake kawo mata abinci sometimes. Kin gane? To amma babban matsalar shine ba abincin take buƙata ba. Matsalar shine akwai wani jikanta shi ma irin Sadiq ne. Kin gane? Shi da an kama mai gado a nan.
Me same shi?
To yanzu mun neme shi mun rasa. Mun san yadda ya kuma ya accident.
Accident?
Eh, duk kafofin shi ma bai samu ba shi da isasshen lafiya da ya taƙaice. Za a neme shi a rasa. Shi ne babban matsala. Ya accident sosai ya karye ba. Kin gani? Sannan kuma ita ma ɗayar Safiya ita ma tashi da aka neme ta a rasa. Yanzu shi ne matsalar, ba wai wani abinci ba.
To shi kenan na ji. Dan Allah ko da wannan ya zo. Abdul, dan Allah ka ce masa Halima ta dawo.
Halima ko?
Eh.
Ok, zan gaya insha Allah. Ok,
Na gode. Thank you.
Sun ba ta iyaye za ba mu kuɗin mu.
Sannan ku. Daga ganin ku kun gaji, kuna buƙatar abu mai sanyi. Ko ba ku yi na'am da ni ba ne? Amma wallahi wasan ku yana burge ni.
Ya ba shi mata suna kallon ba ne.
A ai ni ƙwallo baya wuce ni. Musamman ma kai Sadiq.
Ya kasan sunana?
Kana son in baka labarin kanka ne?
Ina son ji labarin nan.
Ina zuwa. Kan gama bari ga
Ni tauraron ki ne. Da Allah kai ki fashe min kai don Allah.
Ka ko san ni saboda kai nake zuwa musamman in zo in zauna wajen ka training.
A yaƙin biyata. Ji. Kin sani. Kin san sunana. Har ma kika ce za ki bani labari na. Ni ya sunanki ne?
Sunana Halima.
Wato ke ce mysterious girl ɗin ko?
Ina son wannan sunan.
Mysterious girl.
Zan tafi. Yaushe za mu haɗu?
Ikon Allah, yau na ga mace za ta tsara namiji.
Dutse kuma zaki daga mace ta ce tana son sai ku ce tana tsara. To, ni zan fita.
Ba dawo mana, dawo, dawo ki zauna. Faɗa muke, dawo mana. Ki haƙuri to wasa muke, wasa nake. Wasa nake, ki haƙuri, wasa nake. Wallahi ga miki ni ma da kaina ina so mata masu gaskiya. Mace da za ta faɗi abin da yake zuciyarta. Irin su ne ake ce musu women's lib ko? To, yaushe kike so ki gani?
Gobe yayi?
To, shikenan.
To kada in Kuma ban gata.
Mysterious girl kenan. Halimatu Sadiya.
Halimatu Sadiya?
Mamaki me kika ji?
Ai sunan da babana kaɗai yake kira na da shi.
Shikenan, na zama babanki ko?
Ni mamaki. Eh, ka san miji yakan zama uba.
Ni wai me yasa har yanzu baki kai ni gidanku ba? Ban san mahaifinki ba. Ko ba ki so ki kai ni gidanku? Ban kai wanda za ki kai gida ba?
Ka san mahaifiyata ta rasu tun ina ƙarama. Daga ni sai ma'aikina. Kuma ma'aikina yana da tsanani, yana da kuma matuƙar tsaro. Daga ni sai ma'aikata. Ni ma kaina yanzu baya bari na in saki. Shi sa ka gani kawai ni ba na jan kowa gida.
Amma Halima, ni fa ina ƙaunar ki. Ina ƙaunar ki ƙwarai da gaske. Kuma ina son ki da aure.
Aure? To, ni ka san ina son ka fiye da kowa. Ban ƙi ba in ji an ce yau an ɗaura mana aure da ni. Ka san aure nufi ne na Allah. Sai mu ga meye Allah zai yi. Zan ce Allah zaɓa mana alheri.
Mysterious girl kenan.
Thank you.
Wallahi kina burge ni. Season ɗin nan ko? Ya inda zan buga ƙwallo ko? Wallahi wani zamanin za a samu wani a team ɗinmu da zai buga ƙwallo kamar ni ban ga. Ban ga abin da zai hana ni zuwa Ajax ba. Allah. Halima. Halima?
Na'am.
Halima, menene ke damun ki?
Ba komai wallahi.
Ba komai, ina ta magana tun ɗazun hankalinki ma baya nan. Halima, lafiya, menene ke damun ki?
Lafiya ƙalau. Me ka gani?
Halima, tabbata babu wani da yake neman ki da ba ki so ki gaya mu.
Ba sai. Ya za a yi tsakanina da ni da kai ka ɗauko zancen irin sa? Wallahi ba haka nan.
To menene? Eh?
Zan yi tafiya ne.
Za ki tafiya? Zuwa ina?
Zan je ƙasar Turai.
Turai? Za ki je ki me a Turai? Wato, za ki tashi kawai ki tafi ki bani? Wato, soyayyan nan da muke banza kenan?
Ba haka nan ba ne.
To me yasa ki tashi kawai ki bani ki tafi?
Babana shi ya tura ni. Ka san anti na ba ta da lafiya. Kuma tana da 'ya'ya guda biyu. Suna karatu. To kaga yanzu babu mai duba yara. Dole ne zan je. Kuma kaga wannan ba shi ba ne farkon zuwa. Allah za ka ba zan daɗe.
Shi kenan. Na san kin je ba za ki dawo ba. To me zai kawo ki? Ke yanzu in kika je can Turai, za ki ga maza dubu dubai da sun fi ni kyau, da sun fi ni matsayi, da sun fi ni kuɗi. Na san ba za ki dawo ba a yanzu.
Ha ba sai. Kuɗi ba shi ba ne mutum. Tsakanina da ni da kai, ka fi ƙarfin kuɗi ni a wajena. Soyayya da take tsakanina da ni da kai ta wuce wannan. Ni ban ga wani namijin da zai shige min gabana ba face kai. Ha ba Sadiq, ya za a yi dan Allah dan Annabi ka ringa faɗan irin wannan maganan? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba zan daɗe ba. Dan Allah ka ɗan yi dariya. Dan Allah. Kaji. To yanzu ka sani, faɗa min me kake son in kawo maka.
Me nake so ki kawo? Ke me kike so ki kawo min?
Faɗa min ra'ayin.
Ina son tracksuit.
Ha?
Kwallo?
Su?
Da duk abin da kika kawo.
Ha! Ha! In tashi tun daga garin nan in je har ƙasar Turai ka bar sautin Jurassic Park. Ha! Allah dan Allah ka ɗauka abu muhimmanta dan Allah ka sa in kawo maka.
Duk abin da rai ke ce ki kawo.
To ni kuma ni maka alƙawari zan kawo maka abin da har iya rayuwarka ba za ka manta da shi.
Lala! Shi yasa nake kiran ki mystery girl.
Thank you. Kada ka ɗauko
Soyayyar mu ba za ta taɓa mutuwa ba.
Har iya rayuwa.
Mai zinare zinare ya habba hama habba.
Mai zinare zinare na habba hamu habba. Mai zinare zinare na habba hamu habba.
Ina ƙaunar ki tsantsar begenki, mai tsabar sanki yau ya hau doki. Roƙon raina ai yake yi habba hama habba.
Ya kai ɗan kowa, kar kai min rowa, sona kai wawa, kar kai tankawa, kai rinjaye taso taso habba mu habba.
Mun so junanmu zancen aurenmu, in mun yi aurenmu mu ji daɗin ranmu. Dawo dawo kawo ƙauna habba mu habba.
Mai zinare zinare na habba mu habba. Yau ni rana ce, rana na kwatance, raina kasa ce, ni na makance. Kai jagora domin Allah habba mu habba.
Nakan yi shewa in kin yi gigiwa, ke ni zan kaiwa takalman sawa. Dinki kwango yarinya ta habba hama habba.
Ina yanga ne domin ka gane, sura mai kyau ne, ƙirar gata ne. Nai tunƙaho ka taho wasa habba
Zinariya habba muhabba.
Mai zinare, zinare na habba habba.
Na kan ne alkawari zan kawo masa daga Turai Allah. Na kawo masa Allah ma gaban da zai sa. Wa Allah ya gama haka Allah na.
Ni gaskiya in na kama Sadiq, ni da hannuna zan kashe shi gaskiya.
Ki a hankali. Kuma yanzu ke ta jin mu da gudu, ina za mu je?
Ina fa za shi in ba asibitin ba, nan za mu.
Allah ya kiyaye ni. Kada yaran Alhaji su kama shi.
Ai gwanda yaran Alhaji su kama shi, don gaskiya in na kama shi gaskiya zai ji jiki, zai ji jiki, kina ji na ku.
Kala gaban ki, yi hankali, hankali.
Abdul! Abdul! Abdul!
Ina ka shiga ne?
Abdul, neman ka nake.
Ni kai nake neman ka.
Ina kuke ne?
Zo nan, ba na hana ka fita ba, ba hana ka fita ba. Ba na hana ka fita ba. Wallahi shi da mari. Duk wannan waye ne?
Kamar da ba kowa saka harba ka sa akwai mutane.
Wai, Abdul, me yake faruwa ne? Ku gaya mun mana.
Mu je Rabi, Rabi.
Wai tuwaye wa nan ne? Eh? Wai,
To ban san su ba. Ban san su ba.
Kife.
Motar mun fitar da shi a can hanyar gangare zuwa Kaduna.
To su yaran ba.
Alhaji, mota ya kife ya kama wuta, kasan sun zama ban nan kenan.
Wato yaran nan ce suke za su yi wasa da Alhaji Cizo. Babu mai wasa da Alhaji Cizo.
Sai dai kuma wanda ya ce.
Kuma babu mai gasa da shi ya ci nasara.
Ko ba ta kushe ka.
Gawar tasu ba.
Alhaji, ko ne masu kai.
A je a tabbatar cewa an ga gawansu da kai da an gaji ka.
Sorry.
Maza! Domin ko ba za mu ga komai ba. A tabbatar cewa an ga gawansu.
Rabi, a gaskiya Alhaji Cizo ya fi ƙarfin mu. Ba za mu iya da shi ba. Kin ga na farko yana da kyakkyawan ɗaurin gindi a ƙasar nan. Na biyu yana da riƙaƙƙen ɗaurin gindi a wajen manyan ƙasar nan.
Kin ga ba ruwa na da ɗaurin gindi su ko ƙarfinsa, kina ji na ko? Ni sai na rama mutuwan ƙawaye na kafin in bar garin
Ki yi tunani, mutane da dama ba su yi nasara a kan shi ba. Kuma ke ma shaida ce don ke ma ba ki nasara a kan shi ba.
nan. Ni na alƙawari, kina ji na, wannan ƙaro sai da a yi ta ta ƙare.
To in ya zama miki wanda ta fa?
A sai a yi mutuwan kasko kenan, amma sai bayan mun kashe Alhaji Cizo. Kin ga Zuwaira, ke tun da aurenki ya kusa, kar ki sa kanki a cikin wannan rikici. Ni abin da za ki min buƙata na, ki bani bindiga ɗaya ko biyu, ki bani da sauran aiki.
Allah sarki Samira. Ni da hannuna na ɗauko ta na kawo ta cikin wannan harka. Amma yau babu Samira. Samira babu. To, kawai ni na gani shawarar da zan bayar shi ne. Je ni ripotin maganar nan ma police. Kawai.
Billahi lazi. Dan so raina ne gaskiya ban so mu je gun police ba. Amma ku nake tausayi, ku nake kallo. Za mu bi shawararki. Za mu je gun Bashir. Amma kafin lokacin mu je mu samu musu magunguna.
Mu je.
Komai na duniya mai wucewa ne, wani abin da zai wuce.
Allah, ba za ni ko ina ba. Allah ka kai ni jan ga kaka. Na san ga kaka.
Sadiq, ina so ka fahimci cewa rayuwarmu tana cikin haɗari. Ka gani? Yanzu muka ce zan fita daga wurin nan, komai yana iya faruwa da mu. Ka fahimta? Komai yana iya faruwa da mu.
Idan har kaka ta mutu ban ganta ba, ba zan
Zan taɓa yafe maka ba. Kada 'yan matan nan ba za su gane ba, ba za su fahimci abin da nake nufi ba. Kai ɗan uwana ne, kai ba nawa ne, kai za ka gane abin da nake nufi. Dan Allah ka kai ni Jalal kaka.
Na fahimta, na fahimta sai. Ka gani? Za mu je da kai. Amma ka kamanta da abin da ya faru da mu, kai ka jawo mana.
Ba abin da zai faru. Insha Allah, idan har ka yarda ka kai ni, Abdul, babu abin da zai faru.
Za mu je. Za mu je.
Ina son tsari ne. Muna ji Alhaji Cizo shi yake tafiye da wannan rikicin.
Yanzu me kuke so ne?
A kamar yadda ta faɗa ne labai. Mu muna neman tsare daga gare ku saboda ba mu da wani abu da za mu iya tsare kanmu.
To abin da za ku yi, za ku bani adireshin inda yake zaune. Idan ɗan uwanku ya dawo sai ku aiko ku aiko ce zo. Za mu ɗebi 'yan sanda mu je mu kama Alhaji Cizo. Ku rubuta mun adireshinsa da inda kuke zaune. To, shi kenan sai ku tafi. In Allah ya yarda komai zai daidaita. Hello? Hello Cizo. Tahir da nake magana. Eh, ai yaran nan 'yan matan nan sun zo nan yanzu suka ga ofis ɗina. Ai mun ci sa'a ni ne a kan aiki. Amma sun zo suna magana a kan ka fa. Eh, saboda haka dole za ka yi wani abu a kai. Suna zaune a hotel ne. Sun gaya min hotel ne. Saboda haka dole za ka aika yaranka don a je a san abin da za a yi. In ba haka ba asirinmu zai tonu fa sosai. Ok. A to ni dai na gaya maka. Eh, suna hotel ne. Ok.
Kuma na riga na gaya yanzu na san in muka daga muka shiga 'yan sanda matsalar mu ta riga ta wuce. Kin gani yanzu hankalin mu a kwance yake.
Marmaza kai ya ka aminina, marmaza kai ya ka aminina, kai ya ka taho.
Marmaza kai ya ka aminina, marmaza kai ya ka aminina, kai ya ka taso. Abokan juna ne mu samkar azuwai, a kullum muna tare samkar azuwai. A yau za mu walawa, a yau za mu walawa samkar azuwai.
Ina son masoyi na samkar ajiye, Allah ya Haɗin ƙauna shi ne fa kawai, ya so zai farata mu, ya so zai farata mu samkar ajiye.
Salama muke tare san babu faɗa, ai mu 'yan asali ne mu san babu rada. Masoya ku saurara, masoya ku saurara don babu faɗa.
Marmaza kai ya ka aminina, marmaza kai ya ka aminina, kai ya ka taho.
Marmaza kai ya ka aminina, marmaza kai ya ka aminina, kai ya ka taho, taho.
Habibi taho gona, kai ya ka taho, taho zo mu je wasa, wasa da ƙaho, taho zo da burgewa, taho zo da burgewa, kai ya ka taho.
Ku lura muna zance murnar mu muke, ga junan mu haskaka sannan mu sake. Allah dai ya kare mu, amin. Allah dai ya kare mu don kar mu jike.
Faɗa za mu sasanta hakkun fanace, jidalin ka ne nawa samkar kasace. Mun gwiwa abokina, mun gwiwa abokina, zancen fanace.
Mara maza kai ya ka aminina, mara maza kai ya ka aminina, kai ya ka taho.
Marmaza kai ya ka aminina, marmaza kai ya ka aminina, kai ya ka taho.
Kawai ga ni ga gola sai na.
Ai ina kallon official sun su kansu suna murna wallahi. Sun yi murnar irin yadda ka
Allah sarki, ko da yake kai kuma ka zubar da
Sadiq! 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 Sadiq!
Duniya ta mun zafi. Yanzu 5,000 tawa na 100,000.
Safiya, ni ina ganin abin da ya kamata mu yi yanzu. In je wajen coach ɗin. In na je na cewa za su ɗau Sadiq. Ni ma su taimaka min.
Allah ya yarda. Allah ya yarda. Abin da zan yi, na nemo kuɗin da zan taimaki ɗan uwana. Allah ya yarda.
Safiya, wannan kuma wace irin shiga ce?
Ina kwana, Abdul.
Amma dai kin san cewa ai addini bai da irin wannan shiga ba ko haka zaki fito yanzu?
Abin da nake son gaya ma, na kai kuɗin asibiti gaba ɗaya kuma.
A yanzu kika samu kuɗi kika kai?
Na je kai kuɗin asibitin kawai ka lura da Sadiq da kaka da Allah.
Wai ba ta daɗi ne ko?
Tafiya zan yi, sauri nake da in kwana biyu ko kuma gani ba akwai data a wannan karɓa. Ina sauri ne.
To, tafiya.
Corporal Bashir, ina so za ka shirya ka tafi Kano yanzu yanzu nan, kuma ba za ka dawo ba sai sati na gaba.
Yes, sir. Okay, sir. An sa 2IC ya ba ni gane gidan shi kuma ni kaɗai ne a cikin gidan, babu kowa.
A da ni da 2IC waye gaba da wani?
Kai ne, sir.
Ina baka oda kana tambaya na question.
Sorry, sir.
Za ka shirya ka tafi yanzu yanzu nan. Get out from my office.
Yes, sir. Ya jikin kakan?
Kakan ku dai gashi nan muna iyakacin ƙoƙarin mu ganin ta samu sauƙi. Sauran ƴan uwanka fa?
Babu damuwa, za su zo su ma, dan suna ta sababin aikin ne yan yawa nasu a kansu, kin gane ko? Amma insha Allah su ma za su zo. Yanzu me ake buƙata a kai?
Eh, sai dai ya kamata ku kawo mata kaya. Ka san wannan kayan cikin ta tun da fa aka kawo ta tana nan da shi a jiki. Ku kawo wasu kaya ɗin a canja.
Gashi kuwa zan tafi Kano. Amma yanzu idan na je gida ne wanka zan biya can gidan sai in je in ɗauko mata kayan. Kin ji? Insha Allah, kin ji?
To dan Allah kar ku manta.
Insha Allah. Na gode. Assalamu alaikum. Sannu ko? Ina gajiya. Allah Abdullahi na ciki?
Kai Abdul kwana biyu ni ma ban gan shi ba.
Ina tafi?
Wallahi ni ma ban san inda yake ba.
To an aiko daga asibiti ne a ɗaukar min kaka kaya. Amma kafin ki ɗauko min kayan, ni an tura ni duty Kano nan da kwana 2. Da Allah idan Abdul ya zo sai ki gaya mashi, kin ji? Ɗauko min kayan.
Wani ne ya hana Bashir dawowa ne har yanzu? Ko Osi bai gaya mishi ba ne?
Sannu, sannu, kawai ne. Sannu, sannu, sannu.
Sannu, sannu. Sannu, sannu. Sannu, sannu, Sadiq, sannu. Sannu, sannu. Abdul hankali. Sannu. Waye?
Doka ta farko, kai ki yadda da kowa. Kin ga bai yadda da osin nan ba, shi yasa ba bashi ainihin lambar ɗakin mu ba. Kin ga bayan abubuwan da muka gaya mishi gaba ɗaya, kamata ya kama mu, amma bai kama mu ba. Sai na ɗago. Mai yiwa ɗaya ne daga cikin yaran Alhaji Cizo.
Yanzu ya zani?
Ɗaya mu bar nan kawai gaba ɗaya.
Yaya Abdul da Sadiq ya zani?
Gaba ɗaya na ce duk za mu bar nan ne. Kin ga muka tsaya nan za su dawo su kashe mu.
Ki sai ta kashe to.
Amma yaran nan ne sun yaudare ni. Kuma ina jin sun ɗago ka.
Amma ban ba da dalilin yin haka ba.
Da ka kame su.
To a in na kame su da baka samu ka kashe su ba.
Eh, haka ne. To amma menene dabara? Ok. A'a. Kuma dai dalilin da ya sa suka ɗago ka kenan.
To me abin yi?
Ina ɗan uwan nasu yake?
Na aika shi Kano.
Ai da ka aika da shi barzahu. To amma bincika ko'ina kuma a sa ido a gidansu, a bincika duk hotel, kuma yarana aikin da za su yi kenan sai sun gansu.
An gama.
Kai motsin harbe ka. Juyo a hankali. Juyo a hankali. Juyo a hankali aka ce.
Ke wace ce? Sanu, sanu, sanu.
Sannu Sadiq.
Sanu. Wato shi yasa ya tura ni Kano. Wato ya san bakin su ɗaya da wannan alhajin. Ya san kuma ni kaɗai nake gadin gidan nan. Ashe gwamna Allah ya sa ban samu mota ba.
Gaskiya shi yasa ban yarda da shi ba. Ka gan duk bayan abubuwan da muka gaya mishi. Kamata ya kama mu, amma bai kama mu ba. Sai na dago bakin su ɗaya da Alhaji Cizo.
To wai duk zancen nan ya ƙare. Ina mafita?
Akwai mafita. Ai da laifin tafiya sai a koma bashi. Ku zo ku ci.
Abdul.
Na.
Ni duk maganar wannan mutumin da kuke Alhaji Cizo ne ko ya sanin sa. Ni bai shafe ni ba. Kawai abin da nake so kai ne shine ka kai ni in jin ga kaka. Kakan idan har mutane nan suka zo, 'yan sandan nan suka zo suka kama mu, ba za mu sake ganin kaka ba.
Na fahimta.
Kuma ka san ba yau nake so ba yau nake na fara maka maganin kaka nan ba.
Kaka Sadiq, ina so ka gane irin haɗarin da muke ciki.
Ka tuna fa alƙawarin da ka yi min. Ka ce min duk inda kake gurin nema nake.
Haka dalilin da yasa ka kai na yanzu ke. Na ƙyale gidan mahaifina. Na ƙyale duk wani daɗi na rayuwa da ke tare da kai. Ka fahimta? Amma tun da ka takura kan haka, kada zan kai ka. Kaji?
Ke kuma me ya kawo ki gidana?
Ka san abin da ya kawo gidanka.
Ban sani ba sai kin faɗa.
Na zo ne akan me wata yarjejeniya ni da kai. Ka kashe mutane da yawa. Saboda haka ya isa.
Ban sani ba. Me kike nufi?
Ka kashe Aisha, Samira, Safiya da Maryam.
Saboda ƙauna da tausayi da nake miki, kada ki fusatar da ni.
Me kake so su yi maka?
Ki je ki shaida musu. Babu wanda ya taɓa kuɓuta daga tarkon Alhaji Cizo. Babu! Saboda haka su ɗaukan su tamkar matattu ne idan muka sake haɗuwa. Kuma ke ma dai, ba ki ɗau darasi ba ne daga ƙawarki Samira? Na kashe ta. Kuma ke ma sai na aika da ke barzo za ki tarar da ita can.
To ka kashe ni mana.
Tafi, fitilan Allah, Alhaji Cizo ba haka yake ba. Ba na hurɗa a gidana. Fita! Banza. Ka bi ta, ka kashe ta. Alhaji Cizo baya hurɗa cikin gidanki.
Ya. Me kake so su yi maka?
Ki je ki shaida musu. Babu wanda ya taɓa kuɓuta daga tarkon Alhaji Cizo. Babu! Saboda haka su ɗaukan su tamkar matattu ne idan muka sake haɗuwa. Kuma ke ma dai, ba ki ɗau darasi ba ne daga ƙawarki Samira? Na kashe ta. Kuma ke ma sai na aika da ke barzo za ki tarar da ita can.
To ka kashe ni.
Yawwa, kun ga wannan aikin ya yi kyau kenan. Saura aiki na gaba.
Ranar cewa in sarrafa suka zo su gan mu ba, wai wani rikicin za a sake.
A ba za su sani ba ai, ba za su sani ba. Yanzu in mun gan kaka, za mu gudu mu koma gida mu yi kamar ba mu je ko ina ba.
To ƴan barandan Alhaji Cizo ba, su Allah ce ka.
Allah bai zai sa su gan mu ba.
Allah ya kiyaye. Ai ba su ce abubuwan da kake sa nake.
Ai shi yasa kai ɗan uwana ne ai. Ka tuna alkawarin da kai mun ko?
Ai ka ce ai ban karya ba yanzu. Ka dawo.
Wallahi in na gan kaka ko?
Kai dai biki ne kace haka ka za ka yi. Ka bari wannan rikicin ya kare, ai za ka koma inda ka.
To ka san ko za a kashe mu kafin mu gan kaka?
Allah ya kiyaye ba za ka kashe ba. Sai dai ka za ka kashe ni ba za ka kashe.
To amma
Bai faɗa da makami.
Zaki bari da Musa bari, fara kuwa ke shiga sai wawa, sai mahaukaci.
Amma shi wannan Sadiq ɗin da wannan mugun mutumin yake son ya kashe shi nake so.
Ah, me ya kawo soyayya cikin wannan?
Rashin ƙafafuna shi ne jidalina, ni ma karan kaina na san kina sona.
Sadiq, na sarki. Na Abdul. Allahu Akbar.
Shi ya kashe Safiya.
Ya kashe ya ta Safiya.
Ni ka take irin wannan magana? Ai ma.
Ɗana ban gaishe daga nan zuwa sati guda ba, na san an gama da shi, to za ka ji kira.